Yau fa hankali ya tashi domin scientists sun fito da wani sabon technology da zai yi recording ɗin mafarkinka sannan ya zo ya playing kowa ya kalla. Waɗanda ba sani ba, ita wannan na'ura sunanta Dream Playback Device, wato na'urar da za ta maimaita mafarkinka kowa ya kalla. Ita wannan na'ura scientists ɗin ƙasar Japan ne suka ƙirƙiro ta, kuma kamar da za ta playing ɗin shi a video format kowa ya kalla. An yi amfani da technology ɗin brain imaging, machine learning, neuro imaging da artificial intelligence. A inda wannan na'ura ta karanci motsin ƙwaƙwalwarka da kuma abin da kake tunani sannan ta watsa shi a video kowa ya kalla. Idan ka yi mafarki ka je sata, to fa za a je a gani. Idan da budurwar ka yi mafarki, idan da saurayin ka yi mafarki, to fa za a yi amfani da wannan technology din a playing kowa ya kalla. Kuma a halin yanzu waɗannan scientists sun tabbatar da cewa kashi 60 na waɗannan video da wannan na'ura ta recording ta nuna wa mutane su kalla fa gaskiya ne. Kun gani, as the accuracy of the technology stand at the modest 60%. Amma fa ta ɗaya ɓangaren ba wai recording ɗin mafarki za a yi da wannan na'ura ba kawai. Za a iya amfani da ita wajen treating ɗin mental health disorder, wato matsalolin ƙwaƙwalwa. An yi experiment ɗin wannan na'ura akan mutane da yawa kuma an sa sun yi bacci, sun yi mafarki, kuma sun tabbatar da cewa eh, haka ne abin ya faru. Akwai abubuwan da suka manta ma, amma wannan na'ura bata manta ba, ta faɗe shi. A halin yanzu dai wasu mutane suna ganin da cewa wannan na'ura bai dace a yi ta ba, ma buƙatar ta. Wasu ba suna ganin da cewa a'a, technology ne, abu ne mai kyau, ya kamata a rufe ido a karɓe shi hannu biyu biyu. Shin me ra'ayinku dangane da wannan na'ura? Allah ya sa mu dace.